Ya Sheikh, ko za ka gaya mana fitar da kake yi, yaushe kake damun samun muraja'ar da kake na Ƙur'ani?
Masha Allah, wannan tambaya ce muhimmiya, cewa tun da gashi na faɗi ina ta tafiye-tafiye, ina can garin, in anan ne ina da majalisi, ga makaranta, ga waye, to a ina nake samun lokacin da nake yin muraja'a ta karatun Alƙur'ani? Shi dama karatun Alƙur'ani kamata ya kamar da shi wuridi. Bayan yadda kake azkarus sabahi da masa, kake zikirin safe da yamma, to kamata ya ka ɗauki wani adadi wanda zaka dinga karanta na Alƙur'ani kullum. Wani zaka duk sati zai sauƙi Alƙur'ani, wato yana yin izu bakwai bakwai ko takwas takwas. Wani kuma zaka ga yana yin izu shida shida, duk kwana 10 zai sauƙi Alƙur'ani. Wani zaka ga yana yin izu biyu biyu ma, duk wata zai sauƙi Alƙur'ani. Wani ma sai wata biyu biyu zai sauke Alƙur'ani. So Ƙur'ani ya zama kusan kamar wuridi ne da za ka ɗiba kana yi da safe ko kai da yamma, ka dai samu lokaci aƙalla Ƙur'ani ya zama yana da awa 1. In kuma za ka ware awa 1 kana karatun Ƙur'ani, aƙalla za ka yi izu 4, duk izu ka yi, ko mu ce yanzu tunda ku kun fi gane takarda takarda, a ce misali za ka yi tunda takarda ko takarda 300 ce, shafi 600. To kaga kullum za ka iya yin masau 10. In kai goma goma, kaga 30, kwana 10, kwana 30 mutum ya sauke Alƙur'ani. So wannan ya zama kamar yadda kake cin abinci, kake shan ruwa, kake bacci, haka ya kamata ya zama shi ma Ƙur'ani ya zama cikin abin da kake muraja'a. So wannan Ƙur'ani ya zama shine abokin tafiya ma, ko a mota kake shi zaka ɗauko. In ma baka ɗauko shi kai tsaye ba, zaka ɗauko tafsirin wata aya ka ƙara fahimtar ta, musamman kuma mafi yawa laccocin da muke muna gina su ne akan ayoyi da hadisai. To kaga dole ya zama kana muraja'a, kana dubawa, kana karantawa, kana kuma bibiyar wannan. So wannan ya zama aboki, ba za a iya rabuwa da shi ba.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.